إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر، ولا بد للقيد أن ينكسر.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi da ya kawo wannan safiya ta 3 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 28 ga watan uku ko shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Buku a Gwargwana, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Ash-Shama'il na Imam Tirmidhi, Allah ya ji shi da rahama. Yau za mu tashi a babi na 39, babu ma ja'a fi nawmi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo da bayani game da baccin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bacci aya ce daga cikin ayoyin Allah masu girma waɗanda suke nuni zuwa ga kaɗaitakan Allah subhanahu wa ta'ala da cikan ƙudurar shi da cikan ikon shi. Kamar yadda ya ce, wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wa ibtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un. Allah ya ce daga cikin ayoyin Allah, wato yana daga cikin ayoyin shi abin da zai sa mai hankali ya yi imani da shi, ya gaskata manzannin shi, manamukum bil-layli, baccin ku cikin dare, wan nahari, da kuma yini, wa ibtigha'ukum min fadlihi, da kuma yadda kuke yawo don neman falalan shi. Wato ya ba ku lokaci da za ku huta, sannan ku kuma tashi da ƙarfin jiki ku nemi arziki, ku nemi arziki daga wurin shi. Ya ce inna fi zalika, lallai cikin wannan bacci, wato la ayatin, akwai ayoyi, akwai abubuwa da yawa da za su sa mutum ya yi imani da Allah, amma liqaumin yasma'un, ga mutanen da suke ji, ma'ana waɗanda suke ji, ji irin na basira. Haka nan kuma rahama ce ga bawa daga Allah subhanahu wa ta'ala da jin ƙai, kamar yadda Allah ya ce, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wato yana daga cikin rahamar Allah ga bayi ya sanya musu dare da yini mabambanta, saboda su samu nutsuwa a cikin dare su huta, sannan in gari ya waye su fita don neman arziki. Wannan Allah ya musu haka ne don su gode, su yi godiya irin na aiki, wato su shukura. Saboda haka, wato ambaton baccin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a ciki za mu ji wasu ne daga cikin ladubba na bacci da kwanciya, tare da cewa ni'ima ce da rahama ga dukkanin bayi. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi na farko a wannan babin, ya ce, حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد عن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أخذ مضجعه وضع كفه اليمنى تحت خده الأيمن وقال: رب قني عذابك يوم تبعث عبادك. Albara ibn Azib yake cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance idan ya ɗauki, wato ya kama wurin kwanciyar shi, ma'ana in ya zo kwanciya, Wada'a kaffahu al-yumna tahta khaddihi al-ayman, yakan kwanta ta gefen dama sai ya ɗora kumatun shi na dama akan tafin hannun shi na dama. Wa qala, sannan ya addu'a ya ce: rabbi, ya Ubangiji, wato ya Ubangiji na, qini azabak, ka kare ni daga azabarka, yawma tab'asu ibadak, ranar da zaka tashi bayinka. Haka nan hadisi na gaba ya ce: haddathana Muhammad ibn Musanna qala haddathana Abdurrahman, shine wancan ibn Mahdi, qala haddathana Isra'il an Abi Ishaq an Abi Ubaida an Abdullah mithlahu, irin wancan sa. Wa qala, amma wanda ya ce yawma tajma'u ibadak, madadin yawma tab'athu, a nan ya ce yawma tajma'u, ranar da za ka tara su, wanda dukkan ma'anar su ɗaya ne. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Imam Muhammad ya rawaito shi a cikin Al-Musnad, kuma wannan isnadi ne mai kyau. A cikin wannan hadisin akwai ladubba guda uku da za mu iya cirowa wanda suka shafi kwanciya. Na farko, kwanciya a ɓangaren dama. Yayin da mutum zai kwanta a farko, ya kwanta a ɓangaren shi na dama. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ta dace da yanayin rayuwa da ɗabi'a da lafiya. Misali na biyu shine mutum ya sa tafin hannun shi na dama a kan, wato ya ɗora kumatun shi na dama a kan tafin hannun shi na dama. Wannan ma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, mutum ya yi wannan addu'a ya ce: rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadak, ya Allah, ka kare ni daga azabar ka ranar da za ka tashi bayanka. Sai abin ya zama yana da munasaba. Kwanciya ta yi kama da mutuwa, ma'ana bacci wato ya yi kama da mutuwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a irin wacce take da alaƙa da wanda za a tasa bayan ya mutu: rabbi qini azabak yawma tab'athu ibadak. Kenan a baccin nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwatanta kanshi kamar da matacce, sai bayan in Allah ya sake raya shi sannan ya zama rayayye. Saboda haka wannan sunna ce, ya kamata a kula da ita, da addu'ar babu tsayi. Haka nan Annabi yakan yi irin wannan addu'ar, ma'ana wanda yake nuna cewa bacci dai kamar mutuwa take: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Yakan faɗa ma, yakan cewa: ya Allah, muna godiya gare ka ya Allah, wanda ya raya mu bayan da ya kashe mu, ma'ana mun kwanta bacci. Wa ilaihi nushur, tattaruwa da wato komawa zuwa gare shi. Hadisi na gaba ce: حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن ربعي بن حراش عن حذيفة رضي الله عنه قال، حذيفة بن اليمان يتي: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه، النبي idan ya je wurin kwanciyar shi ya kwanta, قال, ya kwance: اللهم باسمك أموت وأحيا, ya Allah, da sunanka nake mutuwa kuma da sunanka nake rayuwa. Wa idza stayqaza, idan ya farka kuma, qala, ya kwance: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Mai godiya ta tabbata ga Allah ne ya rayar da mu bayan ya kashe mu, kuma matattara da wato komawa assembly yana gare shi. Wannan hadisin yana ɗauke da sunnoni wato guda biyu na azkar kenan: azkaru qabla an-nawm ko zikrun qabla an-nawm wa zikrun ba'da an-nawm. Addu'a ta kafin kwanciya, kafin bacci, da kuma addu'a bayan farkawa daga bacci, wanda dukkansu suna nuni zuwa ga kamalan Allah da kasawan bawa. Saboda haka mutum idan ya zo kwanciya ya yi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya samu kariya wato a sanadin wannan addu'a. Wannan hadisin shi ma hadisi ne ingantacce, Imamu Bukhari ya rawaito shi, haka nan Imamu At-Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Aljami bayan ruwayar shi da yi a cikin wannan littafi. Hadisi na gaba ce: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المفضل ابن فضالة عن عقيل وراه عن الزهري. Yace ina ganin shi Uqayl kuma daga Ya yi jazm daga baya. An Urwata an Aisha radiyallahu anha qalat, na Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashi, idan annabi ya tafi zuwa gun kwanciyar shi ya kwanta, kulla lailatin, a dukkanin dare, jama'a kaffaihi, sai ya haɗa tafukan hannayen shi biyu, fa nafasa fihi ma, sai ya tofi a cikin su ba tare da yawo ba, wa qara'a fihi ma, sai ya karanta a cikin su qul huwallahu ahad, ya karanta suratul Ikhlas, wa qul a'udhu bi rabbil falaq, ya karanta suratul Falaq, wa qul a'udhu bi rabbin nas, ya karanta suratul Nas. Thumma masaha bihi ma mastata'a min jasadi, sai ya shafi duk abin da zai iya shafa daga jikin shi. Yabda'u bihi ma ra'sahu, yakan fara da kanshi, wa wajhahu, da fuskar shi, wa ma aqbala min jasadihi, da abin da yake gaba a jikin shi, wato kenan kafin abin da ke baya. Yasna'u dhalika thalatha marrat, yakan yi haka har sau uku. Wannan hadisi ne ingantacce, Bukhari ya rawaito shi, haka ne Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Aljami. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan hanya ce ta samun kariya daga sharurruka waɗanda suke na fili da na ɓoye, saboda sirrin da ke cikin karanta waɗannan surori, kamar yadda wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ya kasance yana karanta wasu abubuwa domin neman tsari, amma tun da aka saukar da Falaki da Nasi ya bar komai ya riƙe su. Saboda haka wato in mutum yana karanta waɗannan a yayin bacci, to Allah subhanahu wata'ala zai riƙa kare shi daga sharurruka masu yawa, daga sharrin shaidanin da yake hana mutum tashi ya yi sallah ko addu'a, haka nan shaidanin da ke sa mutum ya makara a sallar asubahi, sallar jami'i da sauransu. Sannan ga yadda ake yi: mutum zai karanta ne a tafin hannun shi yana mai tofawa, sannan ya shafe jikin shi ga baki ɗaya. Wannan sunna ce ga maza da mata duka. Sannan a koya wa yara daga sanda suka yi wayo za su yi, idan ba su yi wayo ba a yi musu. Haka ake so. Shi yasa saboda muhimmancin shi, na Aisha ta ce kulla lailatin, dukkanin dare, annabi ya doge akan yin shi kenan. Bal lokacin da ya yi wato rashin lafiya ya mar tsanani ma, na Aisha takan yi mishi, sai ta kama hannayen shi biyu, sai ta karanta, sai ta shafa mishi, saboda ba don komai sai dan albarkan hannayen nashi na musamman ne, amma da akan hannunta za ta yi ta shafa mishi. Amma tun daga hannun shi na nan kuma wannan wato hannun da babu kamar shi albarka, don haka sai ta fifita ta tofa mishi a hannun shi, wato ta shafa mishi jikin shi da shi. Hadisi na gaba ya ce haddathana Muhammad bin Bashar قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ. النبي صلى الله عليه وسلم ya yi bacci har sai da ya minshari. Wa kana idza nama nafakh, ya kasance in yayi bacci yakan yi minshari, ma'ana ka gane har cewa ya yi bacci sosai. Fatahu Bilal, sai Bilal ya zo mishi, fa adanahu bis salati, sai sanar da shi lokacin sallah. Fa qama wa salla wa lam yatawadda. Annabi ya tashi sai ya sallah ba tare da yayi alwala ba, kuma gashi yayi bacci har sai da ya minshari. Wa fil hadithi qissa, ya ce hadisin akwai kissa a ciki. Kissar tana zuwa a babin da ke zuwa bayan wannan. Wannan hadisin hadisi ne shi ma ingantacce, Bukhari ya rawaito shi, haka nan Imam Tirmidhi, Bukhari ya rawaito shi a cikin As-Sahih, Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Al-Jami', Jami'u Tirmidhi. Sannan wannan yana nuna hususiya ɗaya daga cikin hususiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'ashara al-anbiya tanamu a'yununa wa la tanamu qulubuna. Mu taron annabawa idanunmu na bacci amma zukatanmu ba sa bacci. Saboda haka babu wani bacci da annabi zai yi har ya gafala alwalar shi ta karye bai sani ba, babu wannan baccin. Shi yasa shi ya zama daban a wannan babin. Saboda haka wannan hususiyar shi ce, babu wanda zai koyi da shi a wannan. Mutum ya ce in yayi bacci zai tashi ya yi sallah ba tare da ya sake alwala ba, me dalili? Saboda annabi ya yi haka. To wannan ba daidai ba ne, saboda wannan ya tabbata cewa hususiya ce tashi da sauran Annabawa salawatullahi wa salamuhu alaihim. Hadisi na gaba ya ce haddathana Ishaq ibn Mansur qala haddathana Affan qala haddathana Hammad ibn Salama an Thabit an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashihi qala: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tafi wurin kwanciyar shi ya kwanta, qala, yakan yi addu'a ya ce: "Alhamdulillahi alladhi at'amana", godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ciyar da mu, wa saqana, ya shayar da mu, wa kafana, ya isar mana, ya wadatar da mu kenan daga wani, wa awana, kuma ya ba mu mafaka. Ya ce fakan min man la kafiya lahu, mutum nawa suna nan birjik babu wanda ya isar musu, wala mu'wiya, babu wanda ya ba su mafaka. Wato mutum ya shiga ya kwanta a cikin ɗakin shi, yana suturce, yana rufe, ba mai ganin shi, ruwan sama ba zai taɓa shi ba, to ya tuna da wannan ni'ima ce. A lokacin akwai waɗanda su kuma ba su da inda suka shiga na rumfa ma, ballantana inda za su rufe ƙofa. Ya tuna da a wannan lokacin dabbobi suna nan a jeji, ba su da ɗaki, iska ya buge su, ruwa ya dake su, ba wani abin da zai zo wato su zama sun samu kariya. In sun samu wani wurin shiga sai rami a ƙuntace. So kai sanda ka shiga ɗaki za ka juya ta inda kake so, ka cire rigar ka rataye ta can, ka ajiye takalman ka ta can, ka kwanta ta can kana birgima. To kar ka manta da cewa wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala wacce ya yi maka don ya jarrabe ka. Akwai da yawa da ba su samu irin ta ba. Ko dai ka gode ya ƙara maka, ko ka yi butulci ya ƙwace, ko kuma ya azabtar da kai. Hadisi na ƙarshe a wannan babu ya ce haddathana Husayn bin Muhammad al-Jariri qala haddathana Sulaiman bin Harb qala haddathana Hammad bin Salama an Humayd an Bakr bin Abdullah al-Muzani an Abdullah bin Rabah عن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا عرس بليل اضطجع على شقه الأيمن. Annabi idan yana cikin bacci cikin dare sai ya farka, to sai ya kishingida a gefen shi na dama. Wa idza arrasa qabila as-subhi nasaba dhira'ahu wa wada'a ra'sahu ala kaffi. Amma idan yana cikin bacci sai ya farka, sai ya ga lokacin gab da wayewar gari ne da ketowar alfijir, to baya kwanciya, sai ya ɗan kishingida ya ɗora wato kanshi a kan tafin hannun shi sai ya yi bacci. Wancan na farkon dare ko cikin dare, to akwai yalwar lokaci da ko ya yi bacci ba zai makara ba, shi yasa sai ya kwanta. Amma wannan gari ya kusa wayewa, baya sake komawa ya kwanta ce bari ɗan taɓa bacci kaɗan zan sake tashi. A saboda tsabar tsantseni da ƙoƙarin ya ga cewa bai yi asarar sallah a lokacinta ba, sai ya ɗan kwanciyar da ba za ta ba shi dama ya yi bacci mai nauyi ba, lokacin sallah na yi zai tashi. Shi ne sai ɗan kishingida ya, wato kamar ya wani abu kamar tagumi kenan, ya ɗora kanshi a kan hannun shi yana ɗan wato yana wannan halin, saboda haka bacci ba zai mishi nauyi ba. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito shi a Ash-Shama'il, hadisi ne ingantacce. Za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon fahimtar su kuma ya ba mu ikon gyara su.
إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر، ولا بد أن ينتصر.